Kuma yanzu ba lokacin hayaniya ba ne, ba lokacin cece kuce ba ne, lokacin na roƙon Allah. Kuma wannan ƙasar da ta ce za ta shigo ƙasarmu ta shiga ƙasashe da yawa. Mai ta yi? Wani alkhairi ta bari? Ba ma so, mun fi so namu shugabannin su ɗauki amana take kansu, da sojojinmu, da 'yan sandanmu, da jami'an tsaronmu. To yanzu muna gani saboda rashin kulawa da rashin tsayawa a kare jinin al'umma, hatta kai mu wasu ƙasashen duniya suna cewa za su shigo Najeriya su kashe waɗanda suke kashe 'yan Najeriya. Wannan haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora wa shugabannin Najeriya. Amanar rayuwa da kare rayuwar duk ɗan ƙasa tana kan shugaba. Sayyidina Umar ibn Khattab, kamar yadda ya zo a cikin khutba, yana cewa da akuya za ta ɓata ko za ta halaka a Iraki, sai Allah ya tambayi Umar ranar tashin alkiyama. Shi yana Madina. Ana zancen akuya, ba zancen rai ba, balle ɗaruruwa da dubban rayuka. Sannan abin tashin hankali, kashe-kashen nan ana kashe musulmi, ana kashe waɗanda ba musulmi ba. Musulmin da aka kashe ma sun fi waɗanda ba musulmin ba yawa. Kullum ana kisa a Zamfara, ana kisa a Katsina, ana kisa a Borno. A yanzu mu nan Kano, 'yan ta'adda da 'yan kame da 'yan garkuwa sun shiga mana ƙasashe da su Tsanyawa, su Shanono, su Kunci, Tudun Wada. Amma maganar da ake yi a Najeriya, ana kashe mutanen da ba musulmi ba. Idan aka shigo ƙasar nan, waɗanda suke cewa zuwa suka yi su ceci waɗanda ba musulmi ba, ba mutanen Kano za su ceta ba, ko mutanen Zamfara, ko mutanen Katsina, ko mutanen Borno. Za a je Benue da Plateau a samu Fulani a kashe su, a ce suna kashe waɗanda ba musulmi ba, amma mu za a bar mu. Abin da ya kamata duniya musulmi kullum muna faɗa, babu yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sai dai idan sun yaƙi ba kan addinin. Babu addinin musuluncin da ya ce musulmi ya kashe mutum don ba musulmi ba ne. Kuma duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙi da waɗanda ba musulmi ba, su suka fara afka masa da yaƙi ko su suka saba alƙawari. Ba a yi izinin a yi yaƙi ba sai da aka yaƙi musulmi. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi wa waɗanda ake yaƙa izini saboda an zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ubangiji ya ce da manzansa, ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. Ba kwa yaƙi mutanen da suka warware alƙawarinsu ba, suka tashi suka yi himmar fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Madina, alhali su suka fara afka muku. Ana zaune lafiya da su, Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa suka haɗa kai da mushrikai, aka zo aka afkawa Madina. Ana so a halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, Allah ya fitar da su ranar Ahzabi. To mai yasa ba za a yaƙe su ba? Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Ku yaƙi fi sabilillahi, amma ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku, kada ku yi ta'addanci.
Saboda haka duk wanda yake da'awar musulmi na kashe Kirista dan Kirista ne, to ko dai ya ɗauki ƙarya ko kuma wannan musulmin ba musulmi ba ne wanda ya fahimci addini. Babu addinin musuluncin da yake ka kashe mutum saboda kana da saɓanin addini da shi, bai yaƙe ka ba. Waɗannan maganganun an daɗe ana yin su. Amma idan son zuciya ya shigo, ana kau da kai. Abin da muke fata yanzu lokaci ne na addu'a, lokaci ne na diflomasiyya. Duniya ta san cewa 'yan Najeriya da musulmi da Kirista ana kashe mu, kuma an fi kashe musulmin ma akan Kirista, kuma musulmin su waɗanda suke da'awar su ne musulmi, su suke kashe musulmi. A nan masallacin an zo an sa bom an kashe mutum 100 nawa. Kirista nawa ne a wannan masallacin? Ya kamata a yi adalci. Ba mu ƙi ba idan gwamnatinmu ta gaza, inda akwai wanda zai zo ya ceci rayuwar jama'armu, marhaban, muna maraba da shi, amma akan adalci, ba akan zalunci ba, akan kyakkyawan niyya, ba akan neman a sai ɗar akan ƙasa a kwashe dukiya ko a kashe musulmi ba. Kuma babu abin da ya jawo wannan illa gazawar shugabanninmu da jami'an tsaronmu a Najeriya su kare rayuwa, har muka zama abin gori. Da kuma rashin ɗabbaka shari'a, a kama mutum ya kashe mutum bayan watanni a sake shi. Allah ya ajiye ƙisasi saboda rayuwa. Yau da idan an yi kisan kai, wanda ya kisan kai ana kashe shi, gobe wani ba zai kisa ba, dan ya san shi ma zai mutu. Ai ba haka aka kashe shi ba, shi ma rai ya ɗauka. Walakum fil qisasi hayatun. Rayuwar ku ce, duk ran da muka bar kisasi to dukkaninmu mun mutu, don kowa zai kashe rai ya kwana lafiya. Sannan muna da muharibuna, 'yan fashi da makami, 'yan garkuwa da mutane, 'yan ta'adda. Ga ayar Allah, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Allah ya bamu magani. Duk 'yan ta'addan nan, 'yan garkuwa da mutane, 'yan fashe makami, in an kama su, ya ba mu zaɓi huɗu: ko a kashe su, ko a tsire su, ko a guntule hannu da ƙafa, ko a kore su daga ƙasa, a je a ƙulle su. Idan ƙasa ta saki shari'a, ta bar mujrimai suna kashe mutane, a kashe maza, a kashe mata, a kashe yara, a kashe tsofaffi. Wani lokacin a kama su, in an kama su a sake su, to babu wanda zai tsira, babu rayuwar wanda zai, babu wanda rayuwarsa za ta kuɓuta. Muna kira ga al'umma, wannan fitinar da muke jinta a Katsina da Zamfara, mutanen Kano su sani cewa ta fara shigo mana Kano. Ya kamata duk inda ake, a masallatai, a gidaje, a wajen taro, a yi addu'a Allah ya tsare mu. Kuma yanzu ba lokacin hayaniya ba ne, ba lokacin cece-kuce ba ne, lokacin na roƙon Allah dukkanin abin da ya tinkaro ƙasar nan, Allah ya sa alkhairi ne gare mu. Wannan fitinar ta kashe mutane, Allah ya kawo mana ƙarshenta. Shugabanninmu da Allah ya bawa amana, Allah ya ba su ikon ɗaukan wannan amanar da suka ɗauka ta kare rayuwar al'umma. Wannan ƙasar da ta ce za ta shigo ƙasarmu ta shiga ƙasashe da yawa. Mai ta yi? Wani alkhairi ta bari? Ba ma so, mun fi so Namu shugabannin su ɗauki amana take kansu, da sojojinmu, da 'yan sandanmu, da jami'an tsaronmu. Sannan al'umma, Ubangiji ya ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kuma ku tashi ku kare kanku. Idan an je gidan wani za a ɗauki mutum, ƙauyen ya tashi ku kai ɗauki, kada a jira. Duk wanda ya mutu akan yana kare rayuwarsa ko yana kare dukiyarsa shahidi ne. Saboda haka addu'a ga shugabanni, addu'a ga ƙasa, addu'a ga kanmu, da kuma tsayawa akan shiri. Saboda idan ba a shirya ba haka za a yi ta bin mutane ana yanka su kamar awaki. Muna roƙon Allah ya kare mu, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana ɗauki.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.